Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'una wa qurrata ayunina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, a wannan kuma lokaci mai albarka, a wannan wata mai tarin albarka. Da fatan bukatunmu na zahiri da na baɗini Allah shi biya mana. Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka gani 'yan uwa, a farko wannan shine niyya ta ɗaukar azumi insha Allahu, wanda ake magana in aka yi sau ɗaya, in dai ba rashin lafiya mutum ya aje azumi ba, ta ishe shi daga nan har sadda zai ga watan Shawwal ya aje azumi. Ga ta nan niyyar ɗaukar azumi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nawaitu ada'a ma faradallahu alayya min sawmin Ramadana 30 yawman aw 29 yawman insha Allah. Sai kuma insha Allahu nafilar da ake yi a cikin daren kowane dare a cikin watan Ramadan shine za mu tashi nafila ta uku yau insha Allahu. Kamar yadda ake gani gashi nan insha Allahu, abin da ake yi a wannan dare na uku yau, wa man salla lailata salisata min shahri Ramadana sitta raka'atin, raka'a shidda ce za a yi, sai ya mata sallama guda uku. Raka'a shidda ce, sallama uku kamar yadda aka gani insha Allahu. Sannan a cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, inna anzalnahu ƙafa ɗaya, qul ya ayyuhal kafiruna a ƙafa uku. To wanda ya aikata wannan nafila kamar haka yadda aka gani insha Allahu yana da lada da kuma lada kamar wanda ya ‘yanta baiwa ko kuma bayi guda 1000, sannan kuma ya ciyar da su ko ya ciyar da mutum 1000 marasa jin yunwa, kuma ya shayar da mutum 1000 masu azumi. Sannan kuma ya tufayar da mutum 1000 waɗanda suke a tsirara suna neman agaji, ya tufayar da su. Za a baka lada daidai da kayi wannan. Idan ba mu ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girman annabi mu sallallahu alaihi wasallam a wajen Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan fifikon, wani aiki ne wanda za ka yi a cikin minti 15? Ka daɗe dinnawa ka minti 30 Allah ya ma wannan. Ai sai al'ummar Annabi. Sannan an gama sai a karanta ya Rahimu ƙafa 100 insha Allahu. An ji wannan shine abin da ke akwai a cikin wannan nafila ta wannan dare na uku insha Allahu. Ga kuma niyya nan ga wanda ainihin Allah ya hore masa, ko kuma waɗanda ƙila sun manta. To niyya da ita ce tushen al'amura. A duk abin da za a yi idan babu niyya Allah ba zai karɓa ba. Wanda ƙila mutum ya manta sai ya ƙoƙari ya tambayi wani, to ga nan. Nawaitu siyamu ma faradallahu alayya min sawmi Ramadana 30 yawman aw 29 yawman. To insha Allahu haka za a karanta a yi wannan niyya.
Wannan niyya ta isa mutum har ya gama azumi in ba rashin lafiya ya yi ba ko kuma wata tafiya wadda ta sanya ya aje azumi. In an aje azumi to shine insha Allahu sai an sake niyya, amma in ba a aje ba wannan niyya ta isa daga nan har ka gama azuminka. A kasance tare da mu domin turo maku waɗannan asrarai na wannan darare na Ramadana. A yi subscribe kuma domin ganin sauran videos namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.